نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya mun tsaya ƙarshen suratul Fajri, yau kuma za mu tashi farkon suratul Balad, wadda ita ce sura ta 90 kuma sura ce Makkiya mai kunshe da ayoyi 20 cif. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد.
Ubangiji ce la uqsimu bi hadzal balad, ina rantsuwa da wannan gari, wato haza ishara ne zuwa ga garin Makka. Wa anta hillun bi hadzal balad, kuma kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hillun halal ne ka yaƙar wanda ya yaƙe ka bi hadzal balad cikin wannan gari, wato cikin garin Makka, wanda kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba a yadda wani ya ɗauki fansa ta kuda an yi masa kisan kai ya ce zai kashe wanda ya kisa ɗin a cikin Makka ba, sai fa in haddi ne. Ko da haddi malamai sun yi saɓani kan cewa shin a iya tsayar da haddi na wanda ya kisa a kashe shi cikin Makka, ko kuma sai an fita daga cikin hurumin Makka. An gane ko? Shine ma'anar wa anta hillun bi hadal balad, wato an halatta maka kai farmaki ko mayar da martani game da dukkan wanda ya ce zai yaƙe ka a cikin garin Makka. Ko kuma ya zanto a'a, an halatta maka yiwuwar kisa ga wanda ya cancanci kashe shi a cikin Makka a wani lokaci kayyadajje, wani lokaci sananne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce Ubangiji ta'ala ya mayar da Makka ta zama hurumi wadda ba shi halatta yin kisan kai a cikinta. Ni kaina an halatta min ita ne wani awa ɗaya a cikin yini, daga nan gurin aka sake haramta ta har ya zuwa ranar tashin kiyama. An gane ko? Shine ma'anar wa anta hillun bi hadal balad. Ko kuma ya zanto alhillu ana nufin mazauni, wa anta hillun kai kana zaune a cikin wannan gari, ma'ana na rantse da wannan gari don kasancewar alfarmar kana zaune a cikinsa. Wa walidin wa ma walad, ina rantsuwa da mahaifi da abin da ya haifa. Mahaifi annabi Adam alaihi salam, abin da ya haifa zurriyarsa gaba ɗaya kenan. Waɗansu malamai suka ce mahaifi ana nufin Annabi Ibrahim alaihi salam, wa ma walada abin da ya haifa wato zurriyar gidan Annabi Ibrahim kenan, musamman salihan cikinsu, irin waɗanda lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Ubangiji ta'ala ya sanya shugabanci ga shi ga zurriyar gidansa, da ya ce wa min zurriyati, sai Allah ce la yanalu ahdi zalimin. To waɗanda suka cancanci shugabancin waɗanda ba azzaliman ba, su ne waɗanda Allah ke rantsuwa da su. Abinda waɗansu malamai suka faɗa kenan. Laqad khalaqnal insana fi kabad, hakika mun halicci dan adam fi kabadin. Lafazin kabad yana nufin almashakka wa shidda. Mun halicci dan adam cikin wahala, mun halicci dan adam cikin kunci, domin da yana ciki cikin kunci, kuma mahaifiyarsa na ɗauke da shi, tana fama da kwarnafi, tana fama da amai, aka zo haihuwa ga cutar naƙuda, rashin lafiyar naƙuda, duk wannan kabad ne. Bayan an haife shi, ɗaukan ɗawainiyar shayarwa da reno, dukkan wannan kabad ne. Kuma bayan an riga an yaye shi, lokacin da haƙori ya fara fitowa ya damu mutane da zawayi, wannan ma duk kabad ne. Sannan ya fara tatata, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, duk kabad ne. Har ya zuwa lokacin da ɗan adam zai girma ya zama kabad a wajen mahaifiyarsa, wajen mahaifinsa, ciyar da shi, shayar da shi. Bayan ya zama mutumin kansa, to kuma kabad ɗin zai dawo kansa wajen ɗaukar ɗawainiyar aure da ciyar da matar da zaunar da ita.
Sannan kuma a haihu an shiga kabad shi ma kuma ɗawainiyar 'ya'ya kenan. Ana nan ya haihu ya haihu ya sake haihuwa, duk yana cikin kabad har ya zo tsufa ya zo, to kuma kabad ya zo kenan. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Haka waɗansu malamai suka fassara, wato wahala ita ce kabad. Waɗansu suka fassara kabad shine al-istiwa, daidaitar yanayi, tsarin halitta mai kyau, zubi da diri wanda ɗan adam ke da shi wanda ya sha bamban da sauran halittu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. An gane ko? Thumma radadnahu asfala safilin. To wannan shine dai kabad, ko wancan ko wannan, amma ma'anar farko tasirin jayi. A yahsabu an lan yaqdira alaihi ahad? Shin dan adam yana tsammanin cewa lan yaqdira alaihi ahad, ba wani wanda yake da ikon kuntatawa a kansa, ko ba wani wanda yake da iko a kansa, ba mai kudura a kansa, ko da Ubangiji ba da kudura a kansa kenan. Yaqulu ahlaktu malan lubada, sai dan adam ya rinka cewa ahlaktu malan lubada, wallahi da kashe dukiya mai yawa, bara kaza na fitar a cikin zakka, bara waccan kaza, bana kuma ga abin da na yi. Yayi ta wato kuka bisa ga abin da ya ciyar, imma na haƙƙin Allah wanda yake na wajibi, imma na haƙƙin iyalinsa, ɗawainiyarsu, abincinsu, suturarsu, kuɗin makaranta. Ya ta cewa kai na yi kaza, ai abin da ya sai dai hamdala, ai wahala ta yi yawa, ahlaktu malan lubada, na ciyar da dukiya mai yawa. Bayan idan an kwatanta tsakanin abin da ya ciyar da abin da ya taskance, wanne ya fi yawa? Wanda ya taskance ya fi yawa, amma yana raki yana kuka. A yahsabu an lam yarahu ahad, yana tsammanin babu wani wanda ya gan shi ya lissafe mai ya kashe din, nawa ya samu, nawa ya kashe, kuma nawa ya saura. Tsammaninsa ba za a yi masa wannan kididdigar ba, ko ba mai yin wannan kididdigar tattare da shi. Sai ce
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Allah ce alam naj'al lahu aynayn, shi dan adam ɗin nan ba mu sanya masa idanu guda biyu ba, wanda da su yake bambance tsakanin launuka, fari da baki da ja da yalo da kore da sauransu. Wa lisanan wa shafatayn, kuma ba mu sanya masa harshe ba tare da leɓɓa guda biyu, leɓe na sama da leɓe na ƙasa, wanda su suke suturce haƙoransa, baya bayyana su sai lokacin da buƙatar hakan ta kama. Wa hadainahu najdayn, ko muka shiryar da su hanyoyi guda biyu shi dan adam. Annajdu ana nufin hanya, ko da yake ba kowace hanya ba. Galibi a larabce idan an ce annajdu ana nufin at-tariqu fi makanin murtafi'in, hanya da ke kan tudu ita ce annajdu. Kasancewa tana kan tudu kaga ta zama abar hangowa daga nesa. Ina fata an fahimta. Domin ko tafiya kake a kwalta, idan doguwar hanya ce mai nisa, abin da yake gangare baka ganin shi, amma abin da yake can nesa kan tudu sai ka kana hango hanyar. To sai Ubangiji ta'ala ya bayyanar da hanyar shiriya da hanya ta bata cewa a sarari suke, irin yadda hanya da ke kan tudu ake iya hango ta daga nesa. Ya bayyanar da waɗannan hanyoyi guda biyu ta hanyar saukar da littattafai, ta hanyar turo da manzanni. Wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimina. Allah ya rarrabe ayoyi, hanyar mabarnata a fili take, in kaga mutum ya bi to shi ya zaɓan wa kansa bata. Hanya ta shiriya a fili take, in kaga mutum ya bi gam da ƙasar ɗin Ubangiji da kuma yi wa Allah godiya, ya kuma yi amfani da tunani da hankalinsa. Inna hadaina husabila imma shakiran wa imma kafura, shine ma'anar wa hadainahu najdain, wato mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu. Abinda ake nufi da shiryaswa a nan gurin, wato mun bayyana masa hanyoyin guda biyu, ga yadda hanyar bata take, ga yadda hanyar shiriya take, ya rage kuma zaɓi gare shi, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Sai Allah ta
فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة.
Falaqata hamal aqaba, la nan sun yi saɓani.
Waɗansu suka ce ma'ana halla, ma'ana hallaktahamal aqaba, ina ma a ce ya kutsa ma al'amurra masu wahala. Al-iktiham a larabce shine shiga cikin abu ba tare da tunanin me zai biyo baya ba. Taron arado da kake nan, al-iktiham kenan. Idan aka ce fulanun iktahama fi makani kaza, ma'ana ya kutsa cikin abu ba tare da ya tsaya wani dogon tunani ba. Lafazin al'aqaba abu wanda yake akwai wahala a cikinsa, sawa'un aikin da'a ne ko wanda ba na da'a ba, ana kiransa al'aqaba. To amma a nan gurin lafazin al'aqaba yana nufin ayyuka na da'a wanda galibi suke da nauyi akan zuciyar bawa, sai fa in zuciya ta bunƙasa da imani, ta cika da tsoron Allah da takawa, to komin nauyin abu sai ka samu baya masa nauyi. An gane ko? Kamar yadda Ubangiji ta'ala yayi maganar abin nan sallah, wasta'inu bis sabri was sala, sai ce wa innaha lakabiratun, sai ce illa alal khashi'ina. Tana da nauyi ƙwarai da gaske, sai dai masu jin tsoron Allah ba sa jin nauyin sallah. Amma waɗanda ba masu jin tsoron Allah ba gani suke tana da nauyi matuƙa da gaske. Falakata hamal aqaba, dan adam bai yadda ya kutsa ma cikin al'amura masu wahala ba, waɗanda yake ganin a ciki akwai kashe kuɗi, wanda yake ganin a ciki akwai wahala, duk da cewa ga yardan Allah a ciki, amma sai kalli ɓangaren wahalar da ke ciki sai kauce musu. Sai Allah ce wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai abin da ake kira al'amura masu wahala ko al'amura wanda yin su aiki ne sai mutum yayi yaki da zuciyarsa. To ga sunan za a lissafa su. Fakku raqaba, daga cikin su akwai yantar da bawa. Alfakku wato shine yantarwa ko kunta bawa. Raqaba wuyaye, haka suke fassarawa da Hausa. Lafazin raqaba a larabci na nufin wuya, amma akan ambaci wuya ana nufin dan adam gaba ɗayansa. To wannan kuma yana ɗaukar ma'ana biyu, yana ɗaukar ma'anar yantar da bawa ɗaya kenan, sannan yana ɗaukar ma'anar fanso mutumin da yake fursunan yaƙi. Ina fata an fahimta. Don kaga a cikin bawa akwai musulmi, a cikin bawa musamman bawa musulmi shine ake maganar kwadaitar yantar da shi, an gane ko? Sannan kuma fursunan yaƙi ta iya yiwa akwai musulmi, idan ma aka ce ka fanso fursunan yaƙi kan ai dole ya zama musulmi dan uwanka ne, an gane ko? To bambancin da ke tsakanin su kowanne dai akwai lada a ciki. Yantar da bawa yana da lada, fanso fursunan yaƙi a ce kun yaƙi tsakaninku da kafirai sai suka kama waɗansu ribatattun yaƙi suka ce ba za su sake su ba sai an ba da kuɗi. To a ba da kuɗi wajen fanso su shi ma aiki ne na lada. To ka kuwa tunda za a fanso fursunan yaƙi ai sai da abokanan gaba suka sanya muku, to kaga zai iya wa kuɗin suna da yawa. To in ko kuɗi na da yawa sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa zai iya sake kuɗin ya bayar. Ina fatan kun fahimta. To kaga yana cikin akaba kenan. Sannan kuma yantar da bawa shi ma haka akwai wahala a cikinsa. Kuma shi yantar da bawa ɓangare ɓangare ne, dan shi bawa kala kala ne. Na farko akwai bawa wanda yake tsantsar bawa, wanda suke cewa al-abdul qinnu, tsantsar bawa wanda babu wani ɓangare na yanci tattare da shi. An gane ko? Akwai bawa wanda yake muba'ad. Al-muba'adu shine ba'duhu hurrun wa ba'duhu abd. Kamar a ce bawa ne mallakar mutum biyu, mun haɗa kuɗi mun saya, ko mun ci ta fuskar gado, ya faɗa cikin rabon mu, mallakar mu ne mu biyu, sai ni na ce na yanta ɓangare na, sai abokin tarayya ta cikin bawan shi kuma ce shi bai yanta nasa ɓangaren ba. To kaga wannan bawa yana da yanci, yana da rabin yanci, yana da rabi kuma na me, na bauta. A yau idan muna Litinin shi ɗa ne, yana cin moriyar ɓangaren da na yanta na shi. A gobe idan an shiga Talata kuma shi bawa ne wanda yake mallakar ɗaya ɓangaren zai masa aiki kenan. Jibi kuma ɓangare na yana da yanci, ya zama bawa almuba'ab kenan. Ina fata an fahimta. Akwai kuma almukatab wanda ubangidansa ya rubuta masa fansa, ya ce ka kawo kuɗi kaza ka fanshi kanka, ya fara biya bai riga ya ƙare ba. To kaga wannan mukatab ne. Ko kuma ma bai riga ya fara kawo ko kobo ba, yanzu da ya cika kuɗin da aka ce ya kawo ya riga ya samu yanci. An gane ko? Akwai bawa wanda yake almudabbar. Almudabbar cikin bayi shine wanda ubangidansa yake da shi in na mutu ka samu yanci, amma yanzu tunda yana da rai kai bawa ne, daga ranar da na mutu baka cikin kayan gado, kai ɗa ne. To kaga wannan yana nan yana jiran mutuwar ubangidansa, zai so ya dogon kwana? Ba zai so ya dogon kwana ba. To kaga a nan gurin wanne ne zai iya yiwa yantar da shi? Na farko da na biyu duk zaka iya yantar da su, har ma na uku, al'abdul qinnu, tsantsan bawa zaka iya sayen sa ka yantar da shi.
Bawa wanda yake muba'ad, ɓangaren sa rabin sa bawa, rabin sa da, zaka iya sayan ɗaya ɓangaren ne. Ai maka cinikin rabin bawa kenan, sai ka ba da kuɗin, daga nan ya sami yanci cikakke kenan, tun da dama yana da rabin yanci. Ina fata an fahimta. Almukatab zaka iya biyan sa kuɗin abin da ubangidansa ya rubuta masa cewa dan ya sami yanci. To amma almudabbar ne shi yana nan yana jiran ubangidansa ya mutu kafin shi ya samu yanci. To duka kowanne dai akwai wato ainihin lada a ciki. Fakku raqaba ɗaya daga cikin ayyuka masu wahala din kenan. Aw it'amun fi yawmin zi mazghaba, ko ciyar da abinci a yinin da yake akwai yunwa a cikin sa, ita ce mazghaba. An gane ko? Daga as-saghban wato mai jin yunwa kenan, kamar ka ce jaw'an ko as-saghib mayunwaci, mazghaba ita yunwa karan kanta. Wannan abinci da zaka ciyar a yinin da ake cikin yunwa, gawa zaka ciyar? Yatiman za maqaraba, ga maraya wanda yake ma'abucin kusanci, aw miskinan za matraba, ko ga talaka ma'abucin wahala. Sukan ce da talaka za matraba ko zu matraba. Ita matraba din kasa kenan, daga at-turab ne. Matraba da at-turab duk ma'anarsu ɗaya, yana nufin kasa. Abinda suke nufi mutumin da saboda talauci laisa hunaka hijabun bainahu wa bainat turab bal yaftarishi turaba wa yabitu alaiha. Saboda talauci shimfiɗar da za ta zame masa hijabi tsakaninsa da ƙasa ma babu, akan ƙasa yake kwanciya. Kaga ya zama za matraba kenan, ma'abucin ƙasa kenan, baya da shimfiɗa a gidansa, a ƙasa yake kwanciya. Kaga talauci yayi talauci kenan. Yatiman za makaraba aw miskinan za matraba. To a nan gurin an lissafa ayyuka guda nawa kenan? Ayyuka guda biyu ne, amma ko mu ce uku. A ayyuka uku ne. Ayyuka uku ne. Na farko fakku raqaba, an gane ko? Ayyuka biyu ne ba. Na biyu al-it'am, kawai wurin ciyarwan ne sai ya zanto imma dai yatiman za makaraba aw miskinan. Ayyuka biyu ne, ciyarwa da kuma yantar da bawa. Ababai ne waɗanda suke masu lada, waɗanda ke sai mutum ya yaƙi da zuciyarsa sannan zai iya yi. To waɗannan ayyuka, dan mutum ya yantar da bawa, dan mutum ya ciyar da mayunwaci, dan mutum ya taimaki talaka kuɗin da zai kashe ko a waɗansu larura tashi na rayuwa, shikenan sai a bashi lada? Sun makana min allazina amanu, sannan sai shi wanda ya wannan aiki ya kasance cikin wanda suka yi imani. An gane ko? Dan sharaɗin karɓan aiki shine mai imani. In ba haka ba, kafirai da suke kai taimako na barguna inda ake sanyin hunturu, ko ƙwayoyin magani ko allura inda ake kwalara, ko garin fulawa da na alkama inda ake yunwa da wahala, da ba shi kenan yan aljanna ba ne? Amma tun da babu imani tattare da su, kaga Allah ba zai ba su sakamako ba, ba zai ba su sakamako na lahira ba. Sun makana min allazina amanu, sannan ya kasance wanda ya aikin yana cikin wanda suka yi imani, wa tawasau bis sabri, suka rinka wasiti da yin haƙuri tsakaninsu da juna, wa tawasau bil marhama, kuma suka rinka wasiti da tausayi. Ana so mummune su rinka yi wa junansu fada da gargaɗi da jan kunne dangane da haƙuri, su rinka yi wa junansu wa'azi da nasiha da faɗakarwa bisa ga jin tausayin juna. Wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama. Sai Allah ce ulaika ashabul maimana, masu irin wannan su ne ashabul maimana, waɗanda za a ba takarda a hannun dama a ranar tashin kiyama. Allah sa mu cikin su. Allah ce
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Wallazina kafaru bi ayatina, waɗanda ko suka kafirce ma ayoyinmu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, hum ashabul mash'ama, waɗannan su ne ma'abuta baiwa littafi a hannun hagu. Alaihim narun mu'sada, a kansu akwai wuta wadda take mu'sadatun, a bar kullewa yayin da suke cikinta. Wato suna ciki za a sa su, sannan kuma sai a rufe dukkanin kofofinta. Kasa idan kofofin na buɗe, kila zafin wutar zai fita waje, hayaki zai fita waje, sai ya zanto in an yi haka akwai sauƙaƙawa cikin azaba. Amma idan tana rufe rikif ta yadda ba wata ƙofa da zafi zai fita ko hayaki, to kaga cikakkiyar azaba kenan. Allah ya tsare.